Yawanci mutane sun koyi zagin malaman ne a wajen su malaman. Shin kai malamin in ka zagi ɗan uwanka malamin ba komi ne? Naman malamai guba ne ga jahilai ne kaɗai, ko shi ma malamin in ya ci naman malami ɗan uwansa shi ma ya ci guba? Ina son bayani. Ko malamin ne ya zagi ɗan uwansa malami, in na Allah ya zago ya ci guba. Na sha gani da yawa muridan wasu malaman, wasu ustazan ɗalibai suna yawo da gulma tsakankanin wannan malami da wannan malami, kuma yawanci malami daga an kawo masa gulmar sai ya taya su yi su ringa hirar, ana cin naman wancan, ana zagin wancan. To kai ma ka ci gubar, aka raba kallawa, kai ma ka ci guba. Duk malamin, duk muridinka da ya kawo maka gulmar wani malami, ka taka masa birki, ka yi masa faɗa, ka mai nasiha, ba kyau. Ku daina zagin junanku. Amma ka zaga kai, wani ya yi koyi da kai ya zago, kuma ce ai naman malamai guba ne. A to ya haka? Malamai, Ibnu Usaimin rahmatullahi alaihi a wani bidiyonsa da na gani ya kasa malamai gida uku.
العلماء ثلاثة.
Ya ce akwai alimu daula,
ثلاثة أقسام: عالم دولة،
malamin gwamnati,
وعالم ملة. عالم الدولة الذي ينظر
su da abin da gwamnati take so, ko ya yi daidai ko bai yi daidai ba,
ماذا يقول الرئيس أو الوزير أو ما أشبه ذلك، وعلى طول ما أحله الرئيس فهو حلال.
a nan suke. Sannan ya ce da akwai alimu milla,
هذا عالم دولة. عالم الأمة الذي
wato malamin da yake kan hanyar daidai, hanyar Allah,
وإن كان خلاف الحق عنده.
malamin mutane, inda jama'a suka yi
عالم لكن يتبع آثم وعلمه
suke so, followers kawai shi nan zai yi.
إيش؟ عالم ملة.
Ya ce amma duk waɗannan malaman guda uku, ɗaya ne malamin Allah, shi ne alimu milla, malamin da yake kan hanyar Allah.
عليه الكتاب والسنة. هذا هو العالم.
Shi ba ruwansa da wannan abin ya gwamnati tana so ko ba ta so, jama'a zai musu daɗi ko ba zai musu ba, shi dai yana kan wannan hanyar.
أن يكون
La ya khafu fillahi lawmata la'im, baya tsoron haƙƙin zargin mai zargi akan abin da ya gamsu shine daidai. To irin wannan ya ce irin wayannan su ne malaman Allah. To yawanci za ka ji yanzu ana yawan magana, ai mutane suna zagin malamai kaza kaza. To wai tambaya ta anan, kowane malamin ne malamin Allah? Waye ya ce duk kawai yanzu kawai mutum don ya hau mumbari yana yin wa'azi shi kenan ya zama malamin Allah? In ji waye? Ana luhumul ulama'i masmumatun, sai naman malamai guba ne. To kowane malamin ne namansa guba? A malamin Allah, alimin milla, shine malamin namansa shine guba. Malami na Allah wanda Allah ya sa a gaba yake kira zuwa ga Allah, baya tunanin kowa banda Allah. Wannan irin wannan malaman su ne cin namansu yake da guba. In ana bayanin zagin malamai, sai ka ringa ji kaman ma ana nuna babu kenan ulama usu'i, malaman da ba na Allah ba. In dai kawai mujarradi daga mutum ya zama malami shi kenan namansa ya zama mai guba, to kenan Bal'amu ɗan Ba'ura ai shi ma malami ne, kuma shi Allah ne ma da kansa ya ce mai malami ne. Kai ko mu ne muka ce maka mala mu. Bal'amu watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Allah yadda kansa ya ce Bal'amu shek ne malami, don ya ce mu muka bashi ma ilimin ta kanmu miladun ne. Amma fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-gawin. In an ce insilakh shine ka tube kawai, kaman maciji da yake saba yau sai ya salibe ko, to sai yayi mai Ilimin wannan salibewar, ya salibe ilimin ya ajiye gefe, shedan ma ya zama calinsa. Allah ya ce fa atba'ahu shaytanu, Allah ya ce fa kana minal gawin, ya zama cikin batattu. To in ka zo bayanin a daina zagin malamai, a'a nama malamai mai guba ne, a'a karga cewa malaman Allah ba kowane malami ba ne, ya zo da malamin da kanka ka yarda namansa zaki ne mara shi, zaki gare shi, wallahi zaki gare shi, ko gaba ne na masa mai zaki ne. Domin menene? Fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawi. Allah ya ce walau shi'ina la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wa taba hawahu famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhathaw tatruku yalhath. Ƙarshe Allah sai da ya kwatanta shi cewa misalinsa kaman kare ne ba. Malamin da ya lalace Allah kwatanta shi yadda kare. To ba kowane malami ba ne na namansa, a'a shi cin naman kowa ma ba kyau ai, ba ma malami ba, cin naman kowa ma ba kyau. Kar ka cin naman kowa, kar ka zagi kowa. Ba nufi nake yi ba a ringa zagin malamai, a'a kar ka zagi kowane malami. Matasa yanzu suna nasara ta wasu suna ta zagi malamai, ba kyau, kar ka zagi kowane malami. To ta ya ake gane malamin malamin Allah ne? A'a ba ruwanka, kar ka zagi kowa kawai, to ka tsira. Don garin zagin kana ganin ba na Allah ba ne kuma a na Allah ne, ko kaga zata. To karin ma ka zagi ko ma waye mutum, kar ka zage shi, sai da kawai in ya kawo san zuciyarsa sai a ajiye masa kayansa sai a yi gaba. Sannan na ƙarshe, don mutum ya zama malami ba shi yake ba nuna ba za a yi masa nasiha ba, ko ba shi yake nuna duk abin da ya, duk ijtihadin da ya yi shine daidai. A ijtihadi in ma ka kai matsayin mujtahidin, to in ka yi shi in ka dace menene manzo Allah ya ce kana da lada na biyu, laka ajru marataini, kana da lada guda biyu. In ka samu kuskure lada ɗaya. To akan ijtihadin ka a daina ta da jijiyan wuya, dole sai na bi ijtihadin ka, ba dole a ciki. Wanda ya ƙi bin ijtihadin ka ba za a zage shi ba. Sannan batun zagin malamai, ku yi haƙuri, kun san tsohon majabaki sai haƙuri. Batun zagin malamai lil asafi shadid, wallahi yawanci a wajen malaman aka koyi zagin malaman. Magana dai ba ta da ba daɗi, haka za a karɓe ta da haƙuri. Kan na goge ya mana, kan na goge, haka za a karɓe ta. To inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ya ce yadda al'amarin yake, wanda suke tsoron Allah su ne al'ulama, malamai na Allah, saboda sun san Allah, sun karanta Qur'ani, sun karanta hadisi, sun karanta yadda Allah ya yi bayanin kansa, sun karanta yadda manzon Allah ya yi bayanin mahalicinsa, sun san Allah ko, to sai suke jin tsoronsa. To irin wannan tsoron na alkhashiya ba a yinsa da kowa. Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Allah yana yaban ulul albab. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma, ko sai ya ce menene? Inna ma yatadhakkaru ulul albab. Allah yana yaban ulul albab, masu hankali wanda suka san Allah, suke kiyaye dokokinsa. Sai ya ce siffarsu daga ciki, wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, su ne suke isar da abin da Allah ya yi umarni da a isar. Duk umarnin da Allah ya ce a yi, to suna yi. Wa yakhshawna rabbahum, kuma suna jin tsoron ubangijinsu. Saboda me yasa? Saboda sun san Allah. Wa yakhafuna su alhisab, kuma suke tsoron hisabi mara daɗi. Manzo Allah ya ce man nuqishal hisab uzziba, wanda duk aka yi masa munakasha a hisabi sai an kona shi.
Me munakasha shine Allah ya tare ka ya ce laifin nan da kai me yasa kai, baka da amsa. To daga cikin siffa ulul albabu ya khafuna su alhisab, suna tsoron mummunan hisabi.